بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sada mu a yammacin yau, 3 ga watan Ramadan, hijira 1440. Mun tsaya akan aya ta 17 a cikin Suratul Muddathir. A yau za mu tashi kan aya ta 18 a cikin wannan surar, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه فكر وقدر، فقتل كيف قدر، ثم قتل كيف قدر، ثم نظر، ثم عبس وبسر، ثم أدبر واستكبر، فقال إن هذا إلا سحر يؤثر، إن هذا إلا قول البشر، سأصليه سقر، وما أدراك ما سقر، لا تبقي ولا تذر، لواحة للبشر، عليها 19.
Allah Maɗaukakin Sarki ce, innahu, lalle shi Walid ibn al-Mughira, fakkara, yayi tunani, wa qaddara, sai ya kaddara, ya hukunta a cikin zuciyarsa. Faqutila, Allah ya tsine masa, kaifa qaddara, ta yadda ya kaddara wannan maganar da ya raya a cikin zuciyarsa. Thumma qutila, Allah ya ce sa'an nan kuma an tsine masa, Allah ya tsine masa, kaifa qaddara, ta yadda ya wannan tunanin. Shi Walid ibn al-Mughira, waɗansu malamai suka ce sun ya kai ziyara ne wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam na musamman. Waɗansu kuma suka ce a'a, yana shigewa ne ya ji Annabi yana karanta Alkur'ani yana sallah, sai ya tsaya ya saurari wannan karatun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ɗan wani lokaci sai ya biyo akan majalisinsa, sai yake gaya wa mutanensa cewa ya ji Annabi yana karanta wani karatu. Karatun ya yi kama da waƙa amma kuma ba waƙa ba. Ya yi kama da maganan mutane amma kuma ba maganan mutane ba. Ya ce wannan sai dai ya zama maganan mahalicin mutane. Shi da kansa ya yabi Alƙur'ani. Ya ce wannan Alƙur'ani ya ji wannan karatun akwai ɗan ɗanɗano. Bayan daɗin da ke da shi a wurin kunnuwa akwai ɗanɗano, kuma karatun nan idan ka duba wannan abin da Annabi yake karantawa abu ne wanda yake yana sama kullum, ba zai kasance ana sama da shi ba. A samansa kuma yana da ƴaƴa, a ƙasansa kuma yana da ruwa mai daɗi. Ya yabi Alƙur'ani dai matuƙar yabo, sai ya shiga gidansa. Fadawansa da waɗanda suke ƙarƙashinsa gaba ɗaya sai suka ce, kai, muna ganin Walid ibn Mughira yanzu kam ya karkata. Bisa ga dukkan alamu suna ganin zai bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce to idan ko ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to dukkan Qurayshawa za su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam daga ƙarshe. Abu Jahal yana jin wannan magana ya ce to ku ƙyale ni, zan tsaya mana na yi mana maganinsa. Abu Jahal ya tashi kawai sai gidan Walid ibn Mughira ya shiga, yana ya haɗa fuska ya ɓata rai. Walid ibn Mughira ya tambaye shi, me ke faruwa, na ga ka ɓata rai? Ya ce ba dole na ɓata rai ba? Na tarar da mutanenka suna nan ana tara maka dukiya, yanzu za a baka. Ya ce akan me za a tara min dukiya? Ya ce ai sun ce sun ga ka je kana bin wannan mutumin don neman a ɗan baka ragowa na abinci su, kana neman a taimaka maka, abin da ya kai ka wurin Annabi kenan, abin da ya kai ka wurin wani kenan. Walid ibn Mughira kuma shi ya fi kowa dukiya a cikin Makka, yana ji da kansa. Ya ce ai kowa ma ya sani a nan cikin Makka ni ne na fi Qurayshawa gaba ɗaya dukiya, Don me sai an tara min dukiya? Abu Jahal ya ce, to abin da za ka yi, lallai ka fito ka wanke kanka daga wannan zargin da aka maka, kana bibiya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan Walid ibn Mughira ya fito a bainar jama'arsa, ya gaya musu, ya ce ga abin da ya ji, ga abin da ya ji, amma ba wai hakan yana nufin ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Abu Jahal ya ce wannan ba zai wanke ka ba, kawai ka fito ka faɗi wata magana wanda za ta nuna ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɓatanci ga Alƙur'ani gaba ɗaya, sai ka wanke kanka. Ya ce to ƙyale na yi tunani. To wai tunanin da ya je ya zauna kenan. Da ya zauna ya yi tunani, ya ce to ko kun ce wannan mutumin mahaukaci ne, kun san mahaukata ko dukan mutane suke, ya kama mutum ya shaƙe. Kun taɓa ganin Annabi ya daki mutum ko ya kama wuyansa ya shaƙe ne? A sai ba mahaukaci ba kenan. Idan kuka ce boka ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa aikata wani abu wanda ya kama da bokanci ba. Idan kun ce mawaƙi ne, kwata-kwata Annabi ko ya ji waƙa daga bakin mawaƙa, wannan waƙar ta masa daɗi ya maimaita ta, bai taɓa ba. Dan Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lah. Ba mu koya masa waƙe ba, kuma bai dace ma da ashe Annabi ya zama mai waƙe ba. Idan kuka ce maƙaryaci ne, Annabi ba ta jin baki ƙarya a bakinsa ba. Amma dai ku ƙyale ne ya tunani. Sai ya zauna ya yi tunani, ya yi tunani, ya yi tunani. Kawai daga ƙarshe sai ya ce in hadha illa sihrun yu'thar. Wannan abin da Annabi yake faɗi bai kasance ba illa sihrun, face sihiri ne kawai, yu'thar, wanda yake ana rawaito shi daga waɗansu masihirta. Wai Annabi shi matsafi ne, kuma abin da yake karantawa asiri ne. Yace ku duba ku ga abun bai yi daidai ba. Ai masu asiri su ne masu raba ma'aurata, suna raba tsakanin iyaye da 'ya'yansu. To ai abin da Annabi ya kawo ya yi kama da haka. Idan aka laƙaba masa wannan sunan, za ta zauna daidai da shi, saboda shi ya raba tsakanin maza da matansu, ya raba tsakanin 'ya'ya da iyayensu, ya raba tsakanin iyayen gida da bayinsu. Shi kenan sai suka ce eh kai, maganar nan taka ta zauna. Shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ce innahu fakkara wa qaddar. Wai ya zauna ya yi tunani, wa qaddara, sai ya kaddara abin da zai, sunan da zai makala wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qutila kaifa qaddar. Kai, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsine masa ta yadda ya zauna yayi wannan tunani. Thumma qutila kaifa qaddar. Sa'annan kuma Allah ya sake tsine masa kuma. Wannan addu'a ce ake yi akan Walid ibn Mughira. Wa'ansu malaiku kuma suka ce a'a, wai mutanen nan nasa suna yabonsa da iri abin da ya zo musu da shi wanda ya gamsar da su. Don kun ga a cikin mutane akan samu wani lokaci wai idan mutum ya yi abun bajinta ana so a yi sai a ce kai, wani shege ne. Kaga shege dai zagi ne, amma a lokaci guda kuma wai yabo ne. To wai iri wannan ne shi Walid ibn Mughira, ka Allah tsinewa wani, ya iya tsara abu. Thumma nazar, Allah ce sa'an nan sai ya zauna yayi tunani, wato kallo na zuciya. Thumma abasa, sa'an nan sai ya ɗaura fuskarsa, wa basara, yayi murtuk. Abasu ɗaura fuska, basar ma idan ɗaura fuskan ya kai makura sai a ce basara. Thumma abasa wa basar, sai ya ɗaure fuska ya murtuk. Thumma adabara, sa'an nan sai ya juya, yana ya juya wa imani da Alqur'ani baya, wastakbara, ya girman kai. Faƙala, sai ya ce in haza, wannan abin da ya ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zama ba illa sihrun, face sihiri ne, yu'thar, wanda aka rawaito shi daga waɗansu mutane. Iri yadda masu tsafi suke tsafi, sa'an nan sihirin ya je ya yi tasiri, to haka nan magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka nan kuma Alqur'ani yake. In hadha, wannan din bai kasance ba illa qaulul bashar, face magana ce ta mutum. Kun ga ya warware maganarsa ta farko. Da da ya ce ya ji maganar kamar maganar mutane, amma kuma ya fi ƙarfin maganar mutane, kamar maganar aljani, ya fi ƙarfin maganar aljani. Yanzu kuma ya ce in hadha illa qaulul bashar. Allah Maɗaukakin Sarki ce to shikenan, sa uslihi, da sannu sai na sanya shi a cikin saƙar, wani ramin wuta wanda ake kiransa saƙar. Shi ramin wuta na saƙar yana nan daban yake a cikin wutan jahannama ma.
Dan Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana hatsarin wutan saƙar, ya ce, "Wa ma adraka ma saƙar." Wai menene ya sanar da kai ma wutan da ake kiranta saƙar? Da akwai wanda ya san wutan da ake kiranta saƙar, to da ya san abun mamaki, amma babu wanda ya san wutan da ake kiranta saƙar. Kawai dai sai dai a gaya maka saƙar, saƙar, amma dai ka kwana da sani cewa wuta ce wanda take mai tsananin azaba. La tubuqi, ita wutan saƙar, la tubuqi, ba za ta rage wani abu na jikin ɗan adam ba, wala tazar, ba za ta ƙyale komai na jikin ɗan adam ba. Da zaran an ɗauko ɗan adam an jefar da shi a cikin wutar saƙar, a wannan lokacin da za ta halakar da wannan jikin gaba ɗaya. Ba ƙashi, ba nama, ba jini, ba ruwa, ba duk gaba ɗaya wutan nan za ta haɗe shi gaba ɗaya, za ta ƙona shi cikin ƙanƙanin lokaci. Lawahatul lil bashar, tana da tsananin naci ga fatan jikin ɗan adam. Wai wutan saƙar yadda take son jikin ɗan adam, kamar yadda wuta ke da fetur a nan duniya. Idan ka aje ɗan adam a nan, ka aje wuta a can, nan da nan za ka ga ta taso ta zo ta manne wa jikin ɗan adam. Ita dama ba abin da take sha'awa kamar jikin ɗan adam. La tubqi wa la tazar, lawahatul lil bashar. Alaiha 19, akan wannan wutan saƙar ɗin akwai mala'iku masu gadin wannan wutar, mala'iku ɗaya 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 har 19, 19. Mala'iku 19 su ne masu gadin wuta. Abu Jahal da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan alaiha 19, ya ce mala'iku 19, ya tara mutanen sai ce, ya ku taron matasa jarumai cikin Qurayshawa, ku ji abin da ake cewa, wai ana mana barazana da wutan saƙar, wai akwai waɗansu mala'iku guda 19. Da Allah, gaba ɗayan nan naku yanzu ba za a samu ko da mutane 10 10 su kama, ko mutane 10 su kama mala'ika ɗaya su riƙe, 10 su kama mala'ika ɗaya su riƙe, har ya zama an gama kama mala'iku 19 nan gaba ɗaya ku fice daga wutan saƙar. Ai idan kuka kasa yin haka, kun ba mu kunya a matsayin ku na jarumai Qurayshawa sanannu masu ƙarfi. Wani daga cikin fadawansa wanda aka san shi da ƙarfi, shi wannan mutumin saboda tsananin ƙarfinsa akan shimfiɗa fatarsa sai ya taka akan wannan fatar ya tsaya, sai mutane su zo su janye wannan fatar. Wai saboda ƙarfinsa sai dai fatar ta tsage idan dai suka ja, amma ba za a ja shi akan wannan fatar ba. Ya ce, to ni na ɗau muku alƙawari, ni zan iya faɗa da mala'ikun nan da aka ce 19 nan, ni zan yi faɗa da guda 17 a cikinsu, ko kuma ku iya mana da saura guda biyu ɗin. Shikenan, idan aka zo alabashi, idan aka samu a cikin wutan jahannaman su suka zo suka tare, ni na zan tunkuɗe guda 17, ko kuma ku ture mana guda biyu sai mu fita daga wutan jahannama. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya musu raddi ya ce, wa ma ja'alna ashaban nari.
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما
Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa ma ja'alna ashaban nari, ba mu sanya waɗannan masu gadin wutan nan ba, illa mala'ikatan, face fa mala'iku ne ba. Ba kamar mutane yadda kuka saba kuna faɗa da mutane ba, a'a, waɗannan mala'iku ne. Mala'ika kuma halittarsa ta bambanta da halittar ɗan adam. Mala'ika guda ɗaya yana iya nannaɗe duniyar nan gaba ɗaya, ya riƙe ta a hannu guda ɗaya, saboda ƙarfin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, da iri kuma girman halittar da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su. To ba wai iyakacin mala'ikun da suke gadin wutan su ne guda 19 kacal ba, a'a, wa'annan su ne shugabanninsu. Guda 19 nan su ne shugabanninsu. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar gobe kiyama za a zo da wutan jahannama a inda za a yi tashin alkiyama. Wutan jahannama an sanya masa linzami 70, linzami 70,000. Kowane linzami mala'iku 70,000 suke riƙe da kowane linzami guda ɗaya, suna janye wannan wutan. To kun ga ase mala'ikun da suke kulawa da wutan suna da yawa, amma wa'annan guda 19 nan manya-manyan su kenan, banda Maliku. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce, wa ma ja'alna iddatahum, adadin nan nasu da muka sanya 19, kuma ba mu sanya wannan adadin a haka ba, illa fitnatan, sai ya zamanto fitina ce, jarabawa ce, lillazina kafaru, ga waɗanda suka kafirta. Kaga kafiri sai ya tsaya, to wai suka tsaya suna ce me yasa ba su kai 20 ba, ba 10 ba, ba 20 ba, ba 30 ba, aka ce 19. Me yasa lissafin ya zama 19? Allah ce mun yi haka ne don mu jarabce su, su wahal da kansu wajen tunanin me yasa Allah ya haka. Sa'an nan kuma zaman adadinsu a madadin mala'iku 19, mun yi haka ne liyastaiqina alladhina utul kitaba, don waɗanda aka ba su littafi, Yahudu Nasara kenan, liyastaiqina, su ƙara yaƙini, su ƙara tabbatar da cewa Alƙur'ani magana ce ta Allah, Alƙur'ani maganar gaskiya ce. Saboda su ma a littattafansu da aka saukar musu haka nan adadin yake, mala'ikun da suke gadin jahannama manyansu mala'iku ne 19. To kun ga a littattafansu haka, Alƙur'ani ya zo da haka, ba sai ya ƙara musu yaƙini ba? Ko ma ya zama na Ahlul kitabi gaba ɗaya ake nufi, ko kuma waɗanda suka musulunta a cikinsu. An gane ko? Kamar su Abdullahi ibn Salam, su dama sun yi, su Ahlul kitabi a wannan lokacin suna bautan Allah akan littafin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar akan Annabi Isa da Annabi Musa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo kuma sai suka musulunta, suka rungumi Alƙur'ani. To sun ji abin da Alƙur'ani ya zo ya yi daidai da abin da Attaura ya zo da shi, da abin da Injila ya zo da shi. Hakan sai ya ƙara musu yaƙini a cikin zukatansu cewa Alƙur'ani daga Allah Maɗaukakin sarki. Wa yazdada alladhina amanu imana. Sa'an nan kuwa wannan adadin ya ƙara wa waɗanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam na sahabbansa, ya ƙara musu imani. Don a duk lokacin da aka karanta maka wani abin da da baka sani ba na Alƙur'ani, da aka karanta maka sai ka yi imani da wannan abin, to imaninka ya ƙaru kenan. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a duk lokacin da aka saukar da wani abu na Alƙur'ani suka yi imani da wannan, Allah sai ya ƙara musu ƙarfin imaninsu, imaninsu ya ƙara hawa sama. Wala yartaba alladhina utul kitaba wal mu'minuna, sai ya zamana waɗanda aka ba su littafi da waɗanda suka yi imani, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wanda zai yi kokonto a game da lamari na Alƙur'ani. Duk abin da zai kawo musu kokonto, Allah Maɗaukakin sarki ya shafe musu. Wal yaqula alladhina fi qulubihim maradun, Allah ya ce yayi haka kuma saboda waɗanda akwai cuta a cikin zukatansu su rinka cewa, ma za arada Allahu bi hadha mathala, menene Allah Maɗaukakin sarki yake nufi da wannan misali na ba da misalin mala'iku 19? Wal kafiruna, haka nan su ma kafirai, su ma za su rinka iri wannan tunani. Wato munafukai waɗanda suke da cuta a cikin zukatansu da kafirai gaba ɗaya, wannan ɗin zai rikitar da su, su rinka tunanin menene, wani misali ne Allah Maɗaukakin sarki yake nufi haka ya ba da misali na mala'iku 19. Allah ce, kazalika yudhillu Allahu man yasha'u, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya batar da Abu Jahal da aka ba da labarin mala'iku 19, yayi izgili, yayi ba'a, suka rinka dariya, suna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wurgi. Allah ya ce to kamar yadda ya batar da shi Abu Jahal da wa'ancan mutanen, Kazalika yudhillu Allahu man yasha, haka nan yake batar da wanda ya ga dama. Ashe ba wai hujjoji da dalilai su ne dalilin imanin mutum ba, a'a, zaɓi na Allah Maɗaukakin Sarki shine kawai dalilin imaninsa ko kuma rashin imaninsa. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki ce kamar yadda su Abu Jahal ba su fa'idanta da kome da wa'annan ayoyin da aka saukar ba, haka duk wanda yake halakakke, wanda Allah ya ɓatar da shi tun fil azal, ba zai amfana da komai ba da karatun Alƙur'ani. Kazalika yudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha, kuma ya shiryar da wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama da kuma iri hujjojin da ya ga dama. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Amma wai game da sanin adadin rundunoni na mala'ikun Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ce wannan adadin kam babu wani wanda ya san wannan adadin sai Allah shi kaɗai. Wani annabi daga cikin annabawa bai san wannan adadin ba. Mala'ika ma daga cikin mala'iku shi ma bai san wannan adadin ba. Ya zo a wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin rabon ganima na yaƙin Khaibar, sai ga wani mala'ika ya sauko. Da ya sauko ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da mala'ika Jibrilu. Sai wannan mala'ikan ya ce, Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce ka ka yi abu kaza da kaza da kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai abun ya ɗan sosa masa rai, ya fara tunanin ko dai wannan Iblis ne yake so ya yi wasa da hankalinsa. Sai ya tambayi mala'ika Jibrilu, wannan mala'ika ne? Mala'ika Jibrilu ya ce, eh, wannan mala'ika ne, amma ban waye shi ba, saboda ni din ma ba kowane mala'ika na sani ba, amma dai mala'ika ne, ba Iblis ba ne. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune da sahabbansa, sai ya ce musu, ni ina jin abin da ba kwa ji, kuma ina ganin abin da ba kwa gani. Yanzu kuna jin wannan sautin da nake ji? Sahabbai suka ce, ba ma jin komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ina jin sama tana nishi. Wato wai nauyin da ke cikin saman nan ya yi yawa har saman na nishi. Annabi ya ce, ai ko ya cancanta a ce saman ta yi nishi, saboda saman nan da kuke gani babu wani gu ɗaya a cikin saman nan wanda zaka samu inda zaka ajiye yatsunka guda huɗu face akwai mala'ika a wannan gurin, ko ma yayi ruku'i, ko ma yayi sujada, ko ma wani yana wani nau'i na ibada ne daga cikin ayyukan ibadan da Allah Maɗaukakin Sarki ya aza wa wa'annan mala'iku. Don haka sama gaba ɗaya haka ta kai a cike da mala'iku. A hadisin Isra'i kuma da Miraji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi Isra'i da shi, ya je a Baitul Ma'mur, wani ɗaki ne wanda yake daura da ɗakin Ka'aba. Kamar yadda mutane suke ɗawafi a ɗakin Ka'aba, shi kuma wannan ɗakin an yi shi ne saboda ɗawafi na mala'iku. Ya ce a kowane ranar Allah mala'ika 70,000 suke zuwa su yi ɗawafi a ɗakin wannan Baitul Ma'mur. Idan suka yi ɗawafi suka tafi, ba su ba dawowa har tashin alƙiyama. Gobe kuma waɗansu ne za su, jibi ma haka, gata ma haka. Shi yasa Allah ya ce, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Babu wanda ya san adadin wato mala'ikun Allah Maɗaukakin Sarki sai shi kaɗai ya bar wa kansa sani. Wa ma hiya, ita wutan jahannama bata kasance ba, illa zikra, face dai wa'aztarwa, faɗakarwa, lil bashar, ga ɗan adam. Wai an ba da labarin wutan jahannama dai ya zamanto abun ɗaukan izina ga ɗan adam. Idan aka baka labarin wutan jahannama, la tubqi wa la tadhar, lawwahatun lil bashar, sai ya zama kai ka kare kanka daga wannan wutan jahannama. Duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ce wannan kariya ce daga wutan jahannama, baka yi watsi da shi ba. Duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ce idan ka aikata zai kai ka wutan jahannama, wannan in baka kusance shi ba, to shikenan. Wannan shine dalilin da yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu labarin wutan jahannama. In hiya illa dhikra lil bashar, wa ma hiya illa dhikra lil bashar. Kalla wal qamar.
كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر.
Allah Maɗaukakin Sarki ce, kalla, a'aha, wal qamar, ina rantsewa da wata, wal laili, haka nan ina rantsuwa da dare, iz adbar, A yayin da daren nan ya juya. Wasubhi, haka nan Allah ya ce ina rantsuwa da asbahi, idza asfara, a yayin da ya haske. Innaha, lallai ita wannan wutar jahannama, la ihdal kubar, tana ɗaya daga cikin manya-manyan al'amura. Nadhiran lil bashar, sa'an nan kuma wutan jahannama a bar gargaɗi ce lil bashar, ga kowane ɗan adam. Liman sha'a minkum, gargaɗi ne ga wanda ya so daga cikinku an ya taƙaddama, ko ma ya gabatar da ayyukan alkhairi ya tsira daga wannan wutar, aw ya ta'akhkhara, ko kuma ya jinkirtar da ayyukan alkhairi ya kasance makomar wutar jahannama. Allah tsare mu. Kun ga Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa da waɗannan ababe, ya yi rantsuwa da wata, ya yi rantsuwa da dare, ya yi rantsuwa kuma da asfa'i, sabida muhimmancinsu da darajarsu da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya, da kuma iri amfanuwar da ‘yan adam suke yi da waɗannan halittu na Allah Maɗaukakin sarki. Kun ga ita wata, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mata, ya sanya ta zamanto waɗansu alamomi waɗanda ‘yan adam za su rinka gudanar da harkokinsu bisa ga wannan wata. Yanzu misali, a duk ƙarshen wata masu karɓan albashi suna karɓan albashi, ko ba haka ba? To da babu wannan watan, da kaga yadda za a rinka kista wannan albashin ana karɓa zai ɗan ba da wahala. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana. Yanzu misali muna cikin watan Ramadana. Da babu wannan watar, ya za a yi musan yanzu lokaci ne na azumtar watan Ramadana, ko lokaci ne na aikin hajji, ko a sa lokaci rana kaza idan wata ta kai kaza za a yi bikin wane kaza, ko za a yi wani lamari na kaza? Saboda muhimmancin wannan watar, Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa da wannan watar, ya ce wal qamar wal layl. Haka nan dare, dare ma yana da matsayinsa, yana da muhimmancinsa. Allah Maɗaukakin sarki ce ya sanya mana dare lokaci ne na hutunmu, kuma ya sanya mana dare ya zamanto tufafi a gare mu. Ya rantse da asbahi, ya ce wasubhi idza asfar. Haka nan kuma asbahi idza asfara, a lokacin da ya haske, duk ya yaye wa mutane wani tashin hankali da suke ciki, da kuma wani matsi, da kuma wani yanayi. Duk wani maɓarnaci da yake ɓarna a cikin dare, idan asbahi ya fara haske, gudu yake ya koma, ko ba haka ba? Saboda yanayi ya canza. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin sarki, wato da hikimominsa da al'amuransa, ya sanya wa'annan lokutan su zamanto masu amfani ga bil'adam. Wannan rantsuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya yi da wa'annan ababe guda uku ita ce innaha la ihdal kubar. Allah ce lallai wutan jahannama la ihdal kubar, tana daga cikin manya-manyan ababe, wato ɗaya ne daga cikin manya-manyan ababe. Waɗansu malamai suka ce innaha damirin yana komawa zuwa ga ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ƙaryata Alƙur'ani da kuma izgili da waɗannan mala'iku. Ya ce waɗansu malamai suka ce hakan la ihdal kubar ɗaya ne daga cikin manya-manyan kaba'irai. A ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ƙaryata Alƙur'ani, a yi izgili game da mala'ikun da Allah Maɗaukakin sarki ce su ne masu gadin wuta. Allah ya ce wannan ɗin ɗaya ne daga cikin manya-manyan laifuka. Allah tsare mu. Don haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce to waɗannan bayanan da aka yi su zamanto mana darasi wanda za mu amfana da wannan darasin game da labarin wutan jahannama, ya zamanto abin da za mu ɗau darasi game da shi. Liman sha'a minkum ay yataqaddama aw yata'akhkhar. Shikenan, Allah ya gama mana bayani tatas. Ga wanda yake buƙatar ya samu aljanna ma, an nuna masa hanyar aljanna. Ga wanda ko yake buƙatar ya shiga wutan jahannama, kada ya zargi kowa idan ya ga kansa a cikin wutan jahannama, shi ya zabi wannan tafarkin. Allah tsare mu. Na'am.
كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين. ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى
Sarki ce kullu nafsin, kowace rai, rahinatun, an jingina ta ne, bima kasabat, ga abin da ta aikata. Wai sakamakon kowace rai ya ta'allaka ne bisa ga aikin da wannan rai ya aikata. Za a masa hisabi ne da irin aikin da ya aikata. Don haka waɗanda ake musu azaba ba komai yasa ake musu wannan azaba ba sai don ayyukan da suka aikata waɗanda suka cancanta a musu azaba a lahira. Allah tsare mu. Illa ashabal yamin, sai waɗanda suke ashabal yamin, ma'abuta hannun dama. So kam fi jannati yatasaalun, suna na a cikin gidajen aljanna, yatasaaluna, suna tambayan junansu, anil mujrimina, game da labarin waɗanda suke masu laifi, waɗanda ake ƙona su a cikin wutar jahannama. Malamai sun tattauna waɗanne ne ashabal yamin da Allah Maɗaukakin Sarki ce su kam ba a jingina su zuwa ga ayyukan da suka aikata ba. Waɗansu suka ce su ne mala'iku, saboda su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba mala'ikan da ya taɓa saba wa Allah Maɗaukakin Sarki. Duk abin da Allah ya umarce su suna yi kai tsaye. Waɗansu suka ce a'a, ‘ya'yan musulmai waɗanda suka mutu kafin shekarun balaga, su ma waɗannan ba su da wani laifi, don kun ga ba za a fara rubuta wa mutum zunubi ba, ba za a buɗe masa littafinsa ba sai ya kai shekarun balaga. A lokacin da ya balaga, daga nan za a fara rubuta masa. To duk wanda ya rasu kafin wannan lokacin, to ya mutu bai da zunubin kome. To kun ga su waɗannan su ma ba su da alaƙa da za a danganta su zuwa ga ayyukan da suka aikata. Ashabal yamin, waɗansu suka ce waɗannan su ne ashabal yamin. Waɗansu suka ce a'a, duk bayin Allah waɗanda suka tsaya da ayyukan ibada suna daga cikin ashabul yamin. Wai abin da ake nufi da ashabul yamin su ne waɗanda aka miƙa musu littattafansu ko takardunsu ranar gobe kiyama ta hannun dama. Dan Allah Maɗaukakin Sarki ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, ko ba haka ba? Wanda aka miƙa masa littafinsa a hannun dama, to wannan mutumin kam za a masa hisabi mai sauƙin gaske, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. To duk wanda aka miƙa masa wai takardarsa a hannunsa na dama, to wannan mutumin yana daga cikin ashabul yamin. Su ayyukan da suka aikata ayyuka ne waɗanda suke ayyukan ibada zalla suka dukufa suna yi a rayuwarsu. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ce iri ƙoƙarin da suka yi ya kai a yaba musu, banda su ba sa cikin waɗanda za a danganta su zuwa ga ayyukansu. Su kam kafin wannan lokacin ma tuni sun riga da sun shiga aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki ce fi jannatin, da aka kawo jannatin da nakira a nan, wai saboda siffar aljannan ya fi ƙarfin a siffanta ta. Ɗan adam duk yadda aka siffanta aljanna, hankalinsa ba zai kai ga kama yadda wannan aljannan take haƙiƙaninta ba. Sai dai kawai a bari akan akwai wata aljanna ta ban mamaki, ta ban al'ajabi, wanda ba a taɓa ganin ta ba. Fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A cikin aljanna akwai abin da ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa jin labarinsa ba, kai zuciya ma ta yi tunanin iri wannan abun ba ta taɓa yi ba. To tuni wa'annan mutane sun shiga wa'annan gidaje na aljanna. Yatasa'alun, suna tambayan junansu. Idan aka haɗu ana tattaunawa a cikin aljanna, ya labarin su wane ne, waɗanda suke mana izgili a duniya, suna zagin addinin musulunci, suna shiryawa addinin musulunci maƙarƙashiya, suna wahal da musulmai, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, ina labarin su ne? Waɗanda aka san su da sunayensu. Yatasa'aluna, suna tambaya. Idan suka tattauna su, mu tambayi ga mala'iku masu gadi wuta, mu tambaye su mana, anil mujrimin, game da labarin su wane da su wane. Sai mala'iku su ce musu, ai ga su kaza da suna kaza, wane yana wuta kaza, wane yana wuta kaza, wane yana wuta kaza. A'a, ma salakakum fi saqar? Sai su sake, sai wa'annan mutane da suke cikin aljanna, idan suka leƙo daga cikin aljanna suka ga wa'annan mutanen, sai su musu tambaya ta izgili, ta musu dariya, su ce, a'a, ya wane, ma salakakum fi saqar? Me ya shigar da ku wutar saƙar ne? Menene dalilin shiga wutar saƙar? Ba a duniya kuna cewa ku ne gaba gaba wurin shiga aljanna idan ta tabbata cewa aljanna da gaske ba ne? A duniya kun ce mana aikin banza muke yi, A duniya kun ce mu wawaye ne, kun ce mu ƙauyawa ne, kun ce mu kaza da kaza da kaza, to yanzu me ya kawo ku wutan saƙar? A wannan lokacin kuma qalu, sai su ce, eh, lam naku minal musallin. Ai abin da ya kawo mu wutan saƙar, su sun zata wa'annan mutanen ba su sani ba ne, ba su san kuma tambayoyi ne na izgili ake musu ba. Lam naku minal musallin, ba mu kasance cikin masu sallah ba. Ana sallah, mu mun ƙaurace wa sallah. Sallah da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta ta, ya umarce mu yi sallah lokuta biyar, su suka ce ba za su yi ba. Wannan dalili shine dalilin shigan su wutan jahannama, dalili na farko. Walam naku nut'imul miskin, kuma ba mu kasance muna ciyar da miskinai ba. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, kuwa mun kasance muna kutsawa game da magana ta ɓatanci ga addinin musulunci, magana ta ɓatanci ga Alƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'al kha'idin, tare da masu kutsawa. Wa duk maganar da aka kawo kawai ba su san inda ta fito ba, ba su san ƙarshen ta ba, kawai sai su rinka kutsawa, su rinka zagi akan addinin musulunci, suna zagi musulmai. Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, mun kasance kuma muna ƙaryata ranar hisabi, ranar gobe kiyama. Kun ga wa'annan abubuwa ne guda huɗu aka jero, amma wanne ne ya fi muni a cikinsu? Rashin sallah, ko rashin ciyar da miskinai, ko kuma a'a, magana ta banza akan addinin musulunci, ko kuma ƙaryata ranar gobe kiyama? Wanne ne ya fi muni a cikinsu? Ƙaryata ranar gobe kiyama, ko ba haka ba? Ai rashin imani da ranar gobe kiyama, wannan shi ya fi waɗannan ayyukan gaba ɗaya. Don za a samu wani ya yi imani da ranar tashin kiyama, shi musulmi ne amma bai sallah. Hakan ba zai hana shiga aljanna ba daga ƙarshe, in dai ya yi imani da Allah kuma ya yarda sallah farilla ce a kansa, amma dai kawai sakacinsa ne bai sallah. Ta iya yiwa Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masa. Dan Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha." Ko ba haka ba? Rashin sallah koma bayan shirka yake. To Allah ya ce idan ya ga dama yakan gafarta wa mutum duk laifin da ya in dai bai yi shirka ba. Walam naku nut'imul miskin, haka nan ciyar da miskinai. Da yawa daga cikin musulmai ai ba su ciyar da miskinai, amma ko ana musu fatan za su samu rahamar Allah, ko ba haka ba? Yawa. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, ko tsaya a cikin maganar da baka san hawanta ba, baka san saukanta ba, ka rinka sashi faɗi akan addinin musulunci, wannan ma babban zunubi ne. Amma duk da haka, idan kana da imani, ba zai hana ka shiga aljanna ba, in dai ka mutu kana da imani a cikin zuciyarka. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ciki da cewa, "Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin." Abin da yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo wannan laifin a ƙarshe, wai da suka ce ba ma sallah, ba ma ciyar da miskinai, ba kuma muna shaci faɗi akan addinin musulunci, kai sai suka ce, kai dai a takaita maka ma dai kawai, mu dai ba mu yi imani da ranar tashin alkiyama ba, shine babban dalilin da ya kai mu wutar saƙar kawai. Allah tsare mu. To don haka kowane mutum ya guji ɗaya daga cikin laifukan nan da aka lissafa gaba ɗaya. Ko da kai kana ganin musulmi ne kake, to ka rinka kula da sallah, saboda kaga a nan an fara da cewa dalilin da ya shigar da su wutar saƙar rashin sallah. Wutar saƙar kuma wuta ce wanda take ta musamman fa a cikin jahannama. Wuta ce ta musamman. Idan aka ce mutum an kai shi wutar saƙar, to laifinsa ba ƙaramin laifi ba. Allah tsare mu. Da haka wajibi ne a sai kowane musulmi ya kula da sallah, a kula da sallah. Walam naku nut'imul miskin, ciyar da miskinai, faƙirai, marayu, mabukata. Wannan abin da addinin musulunci ya umarce mu a kowane lokaci daga cikin lokuta, musamman a iri wannan watan da muke a cikin watan Ramadana. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, magana ko wanda baka san kanta ba, ta fito a bakin kawai ka furta ta. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana dama cewa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Annabi ya ce akwai za ka furta wata magana wanda kana ganin wannan maganar ba ta kai komai ba, amma dalilin wannan kalmar da ka furta guda ɗaya za ta iya nutsawa da kai a cikin wutar jahannama har na tsawon shekara 70. A sai wajibi ne musulmi ya sanya wa bakinsa linzami a kowane lokaci, musamman abin da yake alaƙa da addinin musulunci. Yau an waye gari Kowa ya taso zai yi magana akan addinin Musulunci. Ana cikin magana kawai sai ka ji an ce ai ko addini ma bai yarda da kaza ba. Idan ka tambaye shi a ina ya samu wannan dalilin, wataƙila idan ka buɗe masa Alƙur'ani ya karanta baƙaƙen Alƙur'ani kaɗai bai iyawa, ya karanta baƙaƙen hadisi kaɗai bai iyawa. Ya za a yi ire-iren waɗannan mutanen su taso wai suna magana akan addinin Musulunci? Idan ka buɗe gidajen rediyo ana cikin hira kawai ka ji wai an naɗa waɗansu mutane wai malamai, wai har za su yi magana akan addinin Musulunci. To ire-iren su, su kwana da sanin cewa suna cikin waɗanda Allah ya ce wa kunna nakhudu ma'al kha'idin. Magana a cikin addinin Musulunci ba a bar wasa ba ce. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Abinda ka san gaskiya ne haka nan yake a cikin Alƙur'ani da hadisi, ka tabbatar ka faɗa. Abinda baka da masaniya akai, kai shiru ka ƙyale masu ilimi su yi magana. Allah sa mu gane. Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, game da ƙaryata ranar tashi alƙiyama kuma wannan akwai ayar tambaya a nan. Ƙaryata ranar tashi alƙiyama akwai ƙaryatawa ta zuciya, akwai ƙaryatawa kuma ta aiki. Dan idan mutum ya yi imani da akwai ranar tashi alƙiyama, za a yi hisabi. Abinda ka zalunci wani za a ƙwato a maida masa, abinda wani ya zalunce ka za a ƙwato a dawo maka da shi. To da idan akwai cikakken irin wannan imanin a cikin zukatanmu, to da mutanenmu ba a waye gari ana aikata ire-iren waɗannan laifuka ba. Kisan mutane babu gaira babu dalili. Ka san idan ka kashe mutum ranar gobe kiyama za a saka masa. Ka san idan ka yi sata haka ne, ka ci amana haka ne, ka yaudari wani haka ne, ka warware alƙawari haka ne. To ba za a tarar da musulmai suna aikata irin waɗannan ayyuka ba. Amma an waye gari musulmai su ne waɗanda suke aikata waɗannan ayyuka gaba ɗaya. Daidai a lokacin da ya kamata a ce mu an tarar da mu, ba za a tarar da ƙarya a bakin musulmi ba. Idan aka yi alƙawari da kai, addinin Musulunci ya karantar ka shikita wannan alƙawarin, wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Maganar sata, an haramta sata. Idan ko mutum ya yi sata, addinin Musulunci ya shar'anta a yanke mar hannu. Shan giya haka, zina haka, tsafe-tsafe ba a magana. To wannan wai yana nuna cewa muna da cikakken imani game da tashin alƙiyama, za a yi wannan hisabin kuwa? Har za ka ji waɗansu daga cikin mutane suna cewa da a ji kunyan duniya gara an ji kunyan lahira. Kun ga babu imani game da tashin alƙiyama, babu imani game da hisabin da za a yi, shi yasa suke furta waɗannan kalmomin. Allah tsare mu. Don haka wajibi ne sai mun yi hattara game da waɗannan abubuwan da muke karantawa a cikin ayoyin nan. Allah ya ce hatta atana yaqin. Su waɗannan ƴan wutan suka ce mun kasance a cikin iri wannan yanayin na sabon Allah da ƙaryata ranar tashin kiyama, hatta atana yaqin, har zuwa lokacin da mutuwa ta zo mana. Da zarar mutuwa ta tarar da mutum a cikin wani iri yanayi, to shikenan zai tafi da wannan yanayin, ba zai canza ba. Idan ma mutuwa ta zo ta tarar da mutum a matsayinsa na kafuri, to ko da ya ce ya yi imani a wannan lokacin, imanin ba zai wadatar da shi ba. Haka nan a'a, wannan musulmi ne mumini amma mai sabon Allah, bai tuba ba har sai lokacin da mutuwa ta zo masa, ya ce wannan lokacin zai tuba. Allah ya ce a'a, walaysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-ana wal ladina yamutuna wa hum kuffar. Babu tuba, babu gafarar Allah ga duk mutumin da bai tuba daga zunubinsa ba har sai zuwa lokacin da mutuwa ta zo masa. Ko da ya tuba, Allah ba zai karɓi wannan tubar ba. Idan ka ga dai Allah ya yafe masa, to ba dalilin tubansa ba na wannan lokacin, a'a, dalili ce kawai ta rahamar Allah, dama ya hukunta ya yafe masa wannan. Walal ladina yamutuna hum kuffar, haka nan waɗanda suke mutuwa sun mutu a matsayinsu na kafirai, ba su ba samun rahamar Allah har abada. Shine ma'anar hatta atana yaqin, har yaqini wato mutuwa, lokacin mutuwa ya zo mana. A sai kowa ya hattara, ya ma kansa qiyamul laili, ya zuba wa kansa ruwan sanyi kafin dai mutuwa ta zo. Mutuwa ko ba ta sallama, ba ta gaya maka ga ranar zuwa na, ga lokacin da zan zo. Kana iya kana tafiya kawai ka faɗi ka rasu. Ana tafiya mota ta yi hatsari. Ka kwanta ka yi bacci, duk mutane su tashi daga baccin su, kai baka tashi ba. Mutuwa tana zuwa a kowane lokaci, a kowane yanayi. Don haka dai a kowane lokaci mu zamanto muna masu istighfari, masu neman gafaran Allah, mu kame daga ayyukan sabon Allah. Allah madaukakin sarki ya shirya da mu. Na'am.
فما تنفعهم حمر مستنفرة فرت من قسورة. بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. كلا بل لا يخافون الآخرة. كلا إنه تذكرة، فمن شاء ذكره. وما يذكرون إلا أن يشاء الله، هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Sai Allah Madaukakin Sarki ce fama tanfa'uhum, don haka ba zai amfane su ba shafa'atu, ceto, ash-shafi'ina, masu ceto. Duk masu ceto za su yi ceto su ceci bayin Allah daga wutan jahannama, a fidda su a kai su aljanna, amma banda waɗannan kafiran. Su kam da zara an gama ceto za a kulle wutan jahannama, a kulle aljanna, su sun dawwama a cikin wutan jahannama har abada. Muminai kuma su za su dawwama a cikin aljanna har abada. Allah sa muna cikin jerin muminai. Shi ceto Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi ne ga waɗansu mutane waɗanda suke na musamman, Allah Maɗaukakin Sarki yana son su da rahamarsa, amma ayyukansu ba su kai ga su tsiratar da su daga azabar Allah ba. Muminai ne, sun yi imani, amma kuma suna aikata, sun cakuɗa tsakanin ayyukan sabo da ayyukan ibada, suka mutu akan irin wannan yanayin. To Allah Maɗaukakin Sarki zai ba da dama daga cikin masu ceto. Alƙur'ani yakan yi ceto, azumi ma zai zo yi ceto, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Alƙur'ani zai zo ya yi ceto, zai zo kuma Suratu Baƙara da Ali Imrana su ne za su zamanto lauyoyi ga wannan makarancin Alƙur'ani a ranar gobe kiyama a gaban Allah. Za a maida Alƙur'ani ya zamanto kamar wa'ansu mutane ne, kamar wata ƙungiya ce, sai ya zama na Suratu Baƙara da Ali Imrana su ne za su jagoranci waɗannan mutane su ce, to ku tsaya a nan, mu za mu tsaya, za mu wakilce ku, mu je mu tsaya mana mu kwashe wannan abokin nan namu da yake karanta mu a duniya, mu kai shi aljanna. Azumi kuma zai zo ya tsaya ya ce, ya Ubangiji, na hana wani shi da rana, na hana shi sha da rana, na hana shi sha'awarsa da rana, ina neman ka bani ceto sa na kai shi aljanna. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto, sauran annabawa ma Allah Madaukakin Sarki zai ba su damar yin ceto, mala'iku ma za su yi ceto, bayin Allah, waliyan Allah su ma za su yi ceto. Amma duk wannan ceton ya ta'allaka ne wannan wanda za a masa ceton Allah yana son shi da rahama ne ko Allah bai son sa da rahama. Allah ya ce wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Ala ayi halin dai, Allah Madaukakin Sarki ya shar'anta akwai ceto ranar gobe kiyama ga waɗanda suke bayin Allah amma suna kurakurai a duniya. Bayan waɗansu sun gamu da azaba gwargwadon abin da suka aikata na zunubansu, Allah zai hukunta wani mai ceto ya zo ya cece su. Allah Madaukakin Sarki ya sanya mu cikin waɗanda za su yi ceto, ba waɗanda sai an kai su wutan jahannama sa'an nan a cece su ba. Don shiga wutan jahannama ba abu ne mai sauƙi ba, ko da daƙiƙa ɗaya ka ɗanɗana wutan jahannama. Innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita. Mutum ya gama ganin wulaƙanci da ƙasƙanci ko da daƙiƙa ɗaya wutan jahannama ta taɓa shi. Allah tsare mu daga wutan jahannama. Da haka Allah Madaukakin Sarki ce waɗannan kafuran fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, kwata kwata ceton masu ceto ba zai shafe su ba su kam. A sai su ne waɗanda suke ashabun nar, su ne masu dawwama a cikin wutan jahannama. Fama lahum, Allah ce me ya same su? Mu'ridina, suna masu bijirewa, masu kawar da kai, an tazkirati, gabarin wannan abin wa'aztuwa. Wai Alƙur'anin nan da ake karanta musu ya zamanto musu wa'azi, me ya same su suke gujewa Alƙur'ani, ba sa sauraron Alƙur'ani? Idan suka ji ana karanta Alƙur'ani guduwa suke, ba sa son tsaya inda Alƙur'ani yake. Allah tsare mu. Ka annahum, Allah ce kai dai ka ce su ɗin nan humurun, jakunan daji ne, mustanfiratun, waɗanda suka zabura suna gudu, farrat min qaswara, suna guduwa diga zaki ko kuma diga maharba. Shi qaswara, waɗansu malamai suka ce zaki shi Yana daga cikin sunayen zaki aswara. Don haka wai kamar yadda jakunan daji idan suka ga zaki ya tinkaro su, yadda suke fashewa su gudu, to haka nan waɗannan mushrikan Makka idan suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zai karanta Alqur'ani, za su gudu su bar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Ko kuma a'a, waɗansu suka ce aswara taro ne na maharba, wai kamar yadda maharba idan suka shiga daji sai dabbobin daji suka gansu, yadda suke fashewa su gudu, to haka nan waɗannan mushrikan idan suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta Alqur'ani, yadda suke gudu su bar wannan Alqur'ani. Shine Allah madaukakin sarki ce abun mamaki, an kawo muku alkhairi kuna guduwa kuna barin alkhairi. Ga rahamar Allah ta zo kuna gujewa rahamar Allah. Ga abun wa'azuwa ya zama kuna gujewa kuna barin wannan abun wa'azuwa. Fama lahum an tadhkirati mu'ridin. Me ya same su suke bijirewa wannan wa'azuwan? Ka annahum humurun mustanfira farrat min qaswara. Allah ce bal, duk waɗannan abubuwan ba su kasance haka ba. Ba wai zaki suka gani ba, ba kuma maharba suka gani ba, ba kuma wata illa ce tare da Alqur'ani ba. A'a, yuridu kullu mri'in minhum, kowannen su wai yana so an yu'ta, da a bashi, suhufan, littafi, munasharatan, wanda yake buɗaɗɗe. Wai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan kana so mu yi imani da kai, to sai mu ji cikin Alƙur'anin nan naka da kake karantawa, mu ji Allah yana lissafa sunayenmu ɗaya bayan ɗaya, a ce wane an ba shi, shi ma yana cikin 'yan aljanna, wane shi ma yana cikin 'yan aljanna, wane yana cikin 'yan aljanna. Wai idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta sunayensu a cikin Alƙur'ani dalla dalla haka da irin rahmar da Allah ya musu, to za su yi imani. Wayansu kuma suka ce a'a, kamar yadda aka baka littafi kai a matsayinka na manzon Allah, mu ma mu koma mu zamanto manzannin Allah, sai a sauko mana littattafai, kowannen mu yana da littafinsa. Idan kai haka za mu yi imani da kai, amma in ba haka ba za mu yi imani da kai ba. Wayan suka ce a'a, ba kai ka ba mu labari ba cikin Bani Isra'ila a zamunnukansu idan mutum ya aikata sabon Allah za a zai waye gari a rubuce a fuskarsa, wane jiya da dare ya aikata sabon Allah iri kaza, kafaransa kuma dole ya je ya sayo dabba kaza ya yanka ya ba da sadaka, ko kuma ya yi abu kaza, ko kuma ya yi abu kaza, shine abin da zai kankare masa zunubin nan da ya aikata. Zamanin Bani Isra'ila haka Allah ya ɗauke sarki yake musu, saboda tsananin sabonsu da rashin kunyarsu, sai aka waye gari duk wanda ya shiga ɗaki ya aikata sabon Allah, idan ya fita da safe sai a ga zunubin a rubuce a goshinsa. A gaya wa mutane kuma a rubuta kuma abin da zai aikata, sa'an nan Allah ya kankare wannan zunubin, ya kankare masa wannan rubutu. In bai aikata ba, har abada wannan rubutun yana nan rubuce a goshinsa. To suka ce su ma suna so Annabi ya kawo musu irin wannan, ya zama na kowane mutum idan ya aikata abu sai a rubuta a goshinsa. Waɗannan duk bayanai ne na izgilanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai don idan Annabi ya roƙi Allah ya musu hakan za su yi imani ba ne, a'a. Don haka Allah madaukakin sarki ce bal yuridu kullu mri'in minhum, wai kowane mutum a cikin su yana son an yu'ta suhufan, da a bashi littafi, munasharatan, wanda yake buɗaɗɗe. Gashi nan a matsayinsa na annabi shi ma, wai kowa ya zama, ya koma ya zama annabi, hakan zai yiwu? Kalla, Allah ya ce aha, sun yi kuskure, sun tafka babban laifi. In dai wannan suke jira sai an musu haka su yi imani, su zauna kada su yi imani mana, kada su yi imanin su ga wa zai ji a jikinsa. Bal, ka bari, la yakhafuna al-akhirah, su dai ba sa tsoron lahira ne kawai. Shine takaitaccen magana. Rashin tsoron lahiran nan shine kawai ya kai su ga yin wannan rashin kunya da kafircewa Alqur'ani, zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wulakanci ga addinin Musulunci. Rashin tsoron lahira. Rashin tsoron lahira yana da illa da yawa a cikin zuciyar ɗan adam. Amma idan kana tsoron ranar gobe kiyama, to wannan ɗin yakan taimaka wa rayuwanka. Za ka ga abu na farko, za ka samu natsuwa a rayuwanka. Ka san za ka mutu, akwai tashin alƙiyama, akwai aljanna, akwai wuta. Ka yi haƙuri akan ibadar Allah, ka samu aljannarka. Sa'an nan kuwa imani da tashin alƙiyaman nan, idan mutum yana tsoron tashin alƙiyama, wannan tsoron ba zai ba shi damar ya bar wani umarni na abin, wato umarnin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi na a aikata wani abu, mutum ba zai aikata wannan abun ba, wannan tsoron ba zai taɓa ƙyale shi ba. Haka nan idan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a bar sabon Allah iri kaza, idan ka ga wannan sabon Allah, ko da kana so ka yi, wannan tsoron ranar tashin alƙiyama ba zai ƙyale ka ka aikata wannan sabon Allah ba.
Allah ya tabbatar mana da tsoron ranar tashar kiyama. Kalla, Allah Maɗaukakin sarki ce a'a, innahu, ai shi Alqur'ani, tazkiratun, abin wa'azi ne, ya zo ne kawai ya zamanto mana wa'azi. Wanda ya imani ya ma kansa adalci, wanda ko ya ƙi imani da Alqur'ani, ya ƙi karɓan nasihar da ke cikin Alqur'ani, wannan kuma ya wahal da kansa. Faman sha'a zakarahu, wanda ya so, zakarahu, sai ya wa'azu da Alqur'ani. Wa ma yadhkuruna, amma ba za su wa'aztu ba su yi imani da Alqur'ani, illa an yasha Allahu, har sai idan Allah Maɗaukakin sarki ya so su wa'azu su yi imani. Wannan ɗin yana alaƙa da mashi'a ta Allah Maɗaukakin sarki azaliya. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta wane zai yi imani, to shikenan, idan aka karanta masa Alƙur'ani, ko da bai yi imani yau ba, gobe idan aka karanta zai yi imani. Wani sai an karanta sau uku, wani fiye da haka, a kwana a tashi dai zai yi imani daga ƙarshe. Amma wanda Allah bai hukunta zai yi imani ba, idan za a kwana karanta masa Alƙur'ani, a wani karanta masa Alƙur'ani, ba zai yi imani ba. A daidai lokacin da Alƙur'ani yake ko, idan baka yi imani da Alƙur'ani ba, to babu abin da za a kawo maka wanda za ka yi imani da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wani annabi da Allah Maɗaukakin sarki ya taɓa aikowa a ban ƙasa face Allah ya ba shi mu'jiza wanda za a iya imani da shi idan aka ga wannan mu'jizar. Yace amma ni abin da mu'jizar da Allah Maɗaukakin sarki ya bani ita ce Alƙur'ani, wahayi. Ina fatan kuma wannan mu'jizar na zamanto ni ne na fi sauran annabawa gaba ɗaya mabiya, saboda mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta Alƙur'ani ba ta shuɗewa. Yanzu kamar Annabi Musa alaihi salam, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi mu'jiza ta mene? Sanda. Ya jefar da sanda ta zamanto maciji, ko ba haka ba? Ya sa hannunsa a ƙarƙashin hamata ya zamanto kamar madubi. Amma ina mu'jizar take a yanzu? Bayan rayuwarsa akwai wannan mu'jizar kuma tana wanzuwa a cikin al'ummarsa? Babu, ya tafi da mu'jizarsa. Annabi Isa alaihi salam yakan taɓa kan kabari ya ce, "Wane, wane, tashi daga cikin kabarinka," sai wannan mutumin ya tashi kuma. Yakan warkar da makafi, yakan warkar da guragu, ko ba haka ba? Yakan kwaɓa laka ya yi ta a siffar tsuntsu, sai ya busa, sai wannan lakan ta koma ta zama tsuntsu mai rai. Amma bayan shuɗewar zamanin Annabi Isa akwai wannan mu'jizar? Babu ita. Amma Alƙur'ani fa da aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi kuma ya zama to mu'jiza a gare shi. Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam hijirarsa zuwa yau shekara 1440, ko ba haka ba? Amma ga Alƙur'ani nan a gaban mu muna karantawa, a kullum sai an karanta Alƙur'ani. Mu'jiza wanda ba ta da ƙarshe sai ran da aka naɗe duniya. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kasancewar mu'jizarsa tana nan tana wanzuwa a cikin al'umma har ranar tashin alƙiyama, lalle ko ya nuna cewa zai fi sauran annabawa gaba ɗaya mabiya. A sai samun irin wannan Alƙur'ani ya fi da a bashi irin wancan mu'jiza ta Annabi Musa ko Annabi Isa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ce wa ma yadhkuruna illa an yasha Allah. Ba sa iya wa'aztuwa da wannan Alƙur'ani sai idan Allah ya so. Huwa ahlut taqwa. Shi Allah Maɗaukakin sarki shine ahlut taqwa, wato wanda ya cancanta a ji tsoronsa. Saboda me? Buwayar mulkinsa da izzansa da wadatarsa da ƙarfinsa. Ka duba ka ga abin da kake iya gani kaɗai, Allah Maɗaukakin sarki ya halicci abin da ke sama da kai, ya halicci ƙasar nan ya shimfiɗa ta, ba iya abin da ɗan adam ke iya gani ba. Ya halicci duwatsu, ya halicci bishiyoyi da makamantansu. Kuma yana da ƙarfi a duk lokacin da ya ga daman karya wani sarki ko wani mai mulki ko wani mawadaci, gaba ɗayansu a kwana a tashi suna tafiya suna barin duniya ɗaiɗai. Wannan bai isa mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki ba? Shi yasa ya ce huwa ahlut taqwa, shine wanda ya cancanta a ji tsoronsa, wa ahlul maghfira, kuma shine wanda ya cancanta ya gafara. Wai idan ka ji tsoron Allah yadda ya kamata ka ji tsoron Allah, Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya cancanta a ji tsoronsa. To shi Allah Maɗaukakin sarki shi kuma ya ɗau maka alƙawari idan ka ji tsoronsa zai gafarta maka zunubanka. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana zunubanmu gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya gina mana tsoronsa a cikin zukatanmu. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta.
Abinda muka faɗa ne dai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? Wa alaikum assalam.
Tambaya ba, roƙon addu'a.
Na'am.
Akwai wani ɗan uwa, abokin amini, Allah ya mishi rasuwa.
Allahu akbar.
Muna buƙatar addu'a.
To Allah ji kansa da rahama, Allah gafarta masa, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya gaba ɗaya, muna musu addu'a, Allah subhanahu wataala ji kansu da rahama. Allah madaukakin sarki ya gafarta musu albarkacin watan Ramadana. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Muna da bukatu masu ɗumbin yawa, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya biya mana bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya, mu da muke nan da waɗanda ba su nan, mazan mu da matan mu. Yan uwanmu a yankuna daban-daban na ƙasar nan ma da sauran ƙasashen duniya gaba ɗaya, akwai waɗanda suke cikin matsaloli, suna cikin tashin hankali, suna cikin ibtila'o'i da masibu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yaye musu. Allah ya kawo mana zaman lafiya a nan ƙasar da sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da' ad-din وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم كف عنا شر الأشرار ومكر الماكرين وحسد الحاسدين وكيد الكائدين. اللهم عليك بالمعتدين الظالمين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام